Al-imaman cikin hadisan da Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka yi ittifaki wajen fitar da su. Anan akwai tambaya. Me bambanci tsakanin hadisi da za a ce da shi muttafaqun alaihi? An ce muttafaqun alaihi shine Bukhari da Muslim sun rawaito shi. Me bambancin sa da rawahul Bukhari wa Muslim? Bukhari da Muslim sun rawaito shi. Akwai bambanci tabbas, amma me shi? Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim sun rawaito. Sannan rawahul Bukhari wa Muslim shi ma wani abu ne daban.
ما اختلف عليه.
Jayyid. Idan aka ce muttafaqun alaihi, mazajen da Bukhari ya rawaito hadisin daga wurinsu da mazajen da Muslim ya rawaito duka iri ɗaya ne. Misali hadisin innamal a'malu binniyya wanda zamu fara karantawa a gaba. Bukhari ya rawaito shi ta hanyar Umar bin Khattab. Muslim ya rawaito shi ta hanyar Umar bin Khattab. Mun gane? Wannan muttafaqun alaihi ne saboda sahabin da wanda ya karɓi hadisin gurin sahabin duka guda ɗaya ne. Kuma Bukhari daga gurin wannan ya fitar, Muslim ma daga gurin wannan ya fitar. Mun gane? Amma yau da Bukhari ya rawaito hadisin ta hanyar Umar bin Khattab, Muslim ya rawaito shi ta hanyar Abu Hurairah matsalan, sai mu ce rawahu Bukhari wa Muslim, amma nafsin hadisin ne. To idan aka samu wani bambanci na sahabi, musamman sahabi da tabi'i ko kuma sahabi kadai a ruwayar Bukhari, wannan kuma ya rawaito shi ma daga wani sahabi, sai a ce rawahul Bukhari wa Muslim, tunda lafazin hadisin kowanne ya rawaito shi daga cikin su. So malam yace zai.